Ga yadda sakamako ya nuna. Hormone level is normal, but the scanning show absence of uterus. Kin taba jinin al'ada?
A'a, ban taɓa yi ba gaskiya. Amma dai na ji so da yawa ana cewa kowace irin mace da yadda yake zuwa mata. Wata tana ɗaukar tsawon lokaci ba ta yi ba, amma daga baya kuma ta zo ta yi.
Kin gani? Nan dai sakamako ya nuna ba za ki taɓa haihuwa ba, tunda ba ki da mahaifa. Da a ce kina da mahaifa, da akwai 'yar dabarar da za a yi.
To, ai ni likita yanzu ban san yadda za a yi ba. Ni dai kawai na san ina buƙatar haihuwa. Ko nawa ne zan iya biya.
Akwai dabara, amma fa in har za ki iya.
Likita, zan iya koma menene matuƙar zan samu ɗa ko ta wani irin hanya ne.
Shikenan, daga yanzu ki saka a ranki kina da juna biyu.
To, likita, ban fa fahimce ki sosai ba.
Haba, ni fa 'yar garin nan ce kuma haifaffiyar garin nan. Don haka duk wani tuggu na sanin kan makamatsiya, to duk na san ta hanyoyin da zan san su. Ni dai kawai buƙata ta ki bi abin da na umarce ki da shi, kada a samu tangarɗa ko ƙanƙani.
Gaskiya ne.
To matuƙar kin kiyaye, za a samu abin da ake so.
Insha Allah ba za a samu matsala ba likita. Ni zan koma gida.
To, minti ɗaya. Daga yanzu ki riƙa zuwa wajena asibiti a matsayin kina zuwa awo. Har lokacin aihuwa yayi. Idan lokacin haihuwa yayi, zan sanar miki in baki 'yan mintuna, minti 20. Amma kada ki kuskura ki wuce minti 20. Idan har kika sake kika wuce minti 20, to fa za ki rasa ɗa, kuma asirinki da na duk zai haɗa ya tono.
Insha Allah ba zan wuce ba, kuma ba za mu samu matsala ba. Allah dai ya ba mu sa'a.